Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wani abun baƙin ciki, abun takaici a rayuwa ta duniya. Wai sai ka ga yau ɗan uwanka wai shi yake maka baƙin ciki. Ɗan uwanka wai shi yake maka hassada. Kuma duk mutumin da kake ma baƙin ciki, kake ma hassada a rayuwa ta duniya, wallahi shi ne yake ci gaba. To, kuma abin da muka kasa ganewa a rayuwa ta duniya, na yi ma wannan baƙin ciki ya ci gaba, na yi ma wannan hassada ya ci gaba. To, don me yasa ba zan haƙura in gyara zuciyata ba? Sai in haƙura in gyara zuciyata, zuciyata ta zama mai kyau, ni ma Allah sai ya wadata ka. Amma kawai wani a rayuwarsa ta duniya abin da yake facing kenan shi kawai baƙin ciki da hassada. To Ubangiji Allah ka raba mu da 'yan baƙin ciki, Allah ka raba mu da 'yan hassada, Allah ka raba mu da 'yan sa ido, Allah ka raba mu da macucin mutum. Babban macuci a rayuwa ta duniya wanda za ka amince masa, shi ne zai fara cin amanarka a rayuwarka ta duniya. In dai ka amince wa mutum, to shi zai fara cin amanarka a rayuwa ta duniya. Kuma idan ya ci amanarka sai ka rasa ma me za ka yi masa a rayuwa ta duniya. Ba yadda za ka yi, kuma dole sai dai ka yi haƙuri. Sai dai ka yi haƙuri. To ya riga ya ci amanarka, me za ka iya yi masa? Sai dai ka bar shi da Allah. Sai dai ka bar shi da Allah. Wa'yansu kuma wannan hassada a jinin jikinsu yake, wa'yansu baƙin cikin nan a jinin jikinsu yake. To Ubangiji Allah ka shiga tsakaninmu da irin wa'innan mutanen saboda Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka raba mu da masu bakin iyaye. Allah ka raba mu da masu bakin iyaye. Dan bakin iyaye wallahi shi ma babban poison ne, guba ne a jikin ɗan adam. To, mu ba mu da bakin iyaye. Duk mutumin da ka ji ya ce ba shi da bakin iyaye, wallahi shi ne mai bakin iyaye. Wanda ba shi da bakin iyayen ma baya magana. Baya magana ma wanda ba shi da bakin iyaye. Duk wanda ka ji ya ce bai da bakin iyaye, to shi ne mai bakin iyaye wallahi.